Labari na Congo shi ne mafi girman laifi da aka taɓa aikatawa a tarihin bil'adama. Wannan shi ne kisan da aka tsara bisa tsarin mulki, an rufe shi da kalmar ci gaban ƙasa. Duniya ta san Adolf Hitler. Mutane sama da miliyan 17 sun rasa rayukansu. Joseph Stalin, aƙalla miliyan 6 sun mutu. Mao Zedong, miliyoyin mutane sun mutu saboda yunwa da tsatstsauran manufofin mulkinsa. Amma tarihi ba ta yawan ambaton wannan mutumin, Sarki Leopold na biyu daga ƙasar Belgium. Tsakanin shekara ta 1985 zuwa shekara ta 1908, daularsa ta Afirka mai zaman kanta ta yi sanadiyyar mutuwar kimanin mutane miliyan 10 'yan ƙasar Congo, maza, mata da yara da aka yi musu rashin adalci kamar kayan aikin da za a sarrafa. Babu aƙida, babu yaƙin duniya, babu juyin juya hali, sai dai riba, gwal, roba da kuma hauren giwa kin abubuwa da yawa. Ya sa an ƙone ƙauyuka, an wargaza iyalai, an yanke hannaye a matsayin shaidar cewa ba a yi asarar harsasai ba. Wani mishinari ya rubuta, "Na ga kwandon hannaye ana ƙirga su kamar kuɗi." E.D. Morel ya rubuta daga baya, "Labari na Congo shi ne mafi girman laifi da aka taɓa aikatawa a tarihin bil'adama. Wannan shi ne kisan da aka tsara bisa tsarin mulki, an rufe shi da kalmar ci gaban ƙasa." Leopold na biyu yana son arziki, iko da matsayi, kuma Belgium kaɗai ba ta wadatar masa ba. Don haka ya ɗauki Congo a matsayin kadararsa, ya mayar da ƙasa mai faɗi da al'umma mai albarka zuwa kamfani nasa na mutum ɗaya. Ya yi magana kan wayar da kan 'yan Afirka, amma a bayan maganganunsa yana kallon baƙar fata a matsayin ma'aikata ne kawai. An yi amfani da su don cire roba da hauren giwa don samun riba wa King Leopold. An tilasta wa ƙauyuka su cika kwantena da roba tare da barazanar tashin hankali idan suka kasa. Ana tilastawa maza shiga rundunonin ƙwadago na makonni, da dama sun shuɗe cikin daji. Mata da yara ana riƙe su domin a tilasta biyayya ga mazajen. Idan ba a bi ƙa'ida ba, hukunci ba gidan yari ko tara ba ne. Ana yanke hannu, ana kashe su, kuma ana ƙone garuruwa. Garuruwa sun fuskanci yunwa da cututtuka saboda ba su iya noma ko farauta wa kansu. George Washington Williams, masanin tarihi daga Amurka, ya rubuta wa Leopold a shekara ta 1990: "Duk laifukan da aka aikata a Congo an yi shi ne da sunanka. Dole ne ka amsa rashin adalcin gwamnatin mutanen da aka baka amanar rayuwarsu da dukiyarsu."
Kafin mu ci gaba, kar ku manta ku danna subscribe a tashar Duniyar Tarihi. A nan ne muke kawo muku cikakkun documentaries na tarihi da kuma labaran da suka sauya duniya. Ku danna alamar subscribe don kada ku rasa sababbin videos.
Wannan shi ne tsarin da Sarki Leopold ya gina don samun riba daga kashe mutane da yawa. Ba a samun bayanai da yawa masu inganci domin an lalata su da gangan ko kuma ba a taɓa ajiye wasu ba. Amma kiyasin ya nuna miliyoyin mace-mace waɗanda harsashi, yunwa, cututtuka da gajiya suka haifar. Yawan mutanen Congo ya ragu da kusan rabi a wasu yankuna a cikin mulkin Leopold. Roger Casement, wani jakadan Birtaniya da aka aika don bincike, ya rubuta cewa, "Wata bazawara ta zo wurina, an tilasta mata sayar da 'yarta, yarinya 'yar shekaru 10. Na tabbatar da cewa wannan gaskiya ne." Leopold na biyu ya sayar wa duniya labarin ci gaban ƙasa yayin da Congo ke cikin jini. Gidaje, arziki da darajar Turai an gina su ne da jini da rayukan miliyoyin mutane. Kowane kuɗi a aljihunsa, kowane gini a Brussels an biya shi ne da wahala da rayukan mutanen nan. Daga ƙarshe duniya ta matsa lamba. Leopold ya yi watsi da mulki. A shekara ta 1908 Congo ta zama colony na Belgium. Amma laifukan ba su ƙare ba, kuma lalacewar zamantakewa ga mafi yawancin jama'ar ya dawwama. Congo za ta ci gaba da ɗaukar nauyin waɗannan laifuka na dogon lokaci. Tabon wannan zalunci yana nan har yanzu: rashin siyasa mai ɗorewa, cin hanci da rikicewar al'umma. Don fahimtar Congo a yau, dole ne mu fuskanci cikakken girman zaluncin da aka yi a baya. Zaluncin Leopold shi ne mataki na farko kawai. Labari bai ƙare a shekara ta 1908 ba. Ya ci gaba: mulkin mallaka, juyin juya hali, 'yancin kai.
Da rikicin zaman kan albarkatu. Ku shirya don cikakken documentary.
Kafin mu ci gaba, kar ku manta ku danna subscribe a tashar Duniyar Tarihi. A nan ne muke kawo muku cikakkun documentaries na tarihi da kuma labaran da suka sauya duniya. Ku danna alamar subscribe don kada ku rasa sababbin videos.